Mata, ku dinga riƙe sirri. Sirrin gida, an ce sirrin mai gida guda biyar ne. Sirri na farko, kada ki je ki gaya ma wata ko wani ko danginku ko ƙawayenku abin da mai gidanka yake ciki dangane ga harkar tattalin arzikinsa. Kada ki je taro ki dinga, "Ai mu gidanmu kaji ake ci, zabi ake ci, agwagi ake ci." Wata tana nan tana jawo shi, sai ta tafi ta yi addu'a, Allah ya sa mijin ya sake ki, ita so ta ci kajin. Ba shi kika faɗa ba? Haka idan wahala ake sha, kar ki je cikin jama'a ki ce, "Wayyo Allah, kin ga ke kina jin daɗi, a tamfofinki masu tsada, kayanki masu kyau, wallahi mu gidanmu a cikin wahala muke, a cikin kunci muke." Dalilin da ya sa kenan Annabi Ibrahim ya sa Annabi Isma'il ya saki matarsa saboda rashin sirri. Ya ce, "Ya kuke ciki?" Ta ce, "Muna cikin wahala, cikin kunci, cikin damuwa." Ya ce, "To in ya dace ce ya canza alharga ƙofar ɗakinsa, dandamalin ɗakin ƙofarsa ya gyara shi." Gambu, kun gane gambu? Dandamali, alharga, dokin ƙofa, almuhimmu ɗin ɗaya ne. Na koya muku wata Hausa ƙari. Saboda haka da ya dawo ya ce, "Ca ya rabu da ke saboda baki da sirri." To sirrin mai gida na tattalin arziki, wata ran mai gidanki fa wallahi bai da kokobo, amma zai samu gizina ya sa ya fita kasuwa domin ya kare martaba kantinsa. Wani kuma ya kare, babu abin, kawai dai ana fita ne. Kake je ki faɗi sirrin mai gidanki. Wannan shine sirri na farko. Sirri na biyu, abin da ke gudana tsakaninku na rigima ko tashin hankali. Za ku ga aure an yi shi ana tafiya da daɗi ba daɗi. To kada ki je ki tara ƙawayenki ko iyayenki ko danginki ki ce, "Ai nan mun yi faɗa da shi, ya ma ci kwalata, na ci kwalarsa, ya zage ka ma baba, ke ma baba ya zage ki, ni ma na zage babansa da babarsa." To ke za ku shirya, amma iyayenki sai su riƙe abin. Za ka kake kuskura ki je ki faɗi wannan sirrin da ke faruwa tsakaninku na rashin daɗi tsakaninki da mijinki. Kar ki faɗi sirri na yadda mu'amalar ku take zamantakewa ta auratayya, ko ga ƙawaye ko ga abokai. Wasu ma saboda rashin hankali har social media suke fita su yi post. "Jama'a, a bani shawara, ina rigima da mijina." In ba mahaukaciya ba za ta kai ƙadiyar mijinta social media? Ko kuma wata bazawara nan kika ce an dake ki, ce ki zauna ya dake ki, wallahi ke kika wa kanki. Dama an ce mace da kuke gani, in ta fito matakin farko daga shekara 15 zuwa 25, to kamar bal take. Bal mutum nawa suke shiga harkar bal? Wa zai ɗauka? Kina nan, kina nan, da kin ƙara tafiya sai ki dawo kamar bal ɗin hannu. Ka ku gaishe da mazanku, ka ku yi musu girki, ka ku yi musu kaza, ka ku yi musu kaza. Ku fito waje, ku fito waje. Dama a wajen take ita. Shi sa wata tace, "Kun ga, idan ba za ku wa mijinku hidima ba, ku fito, mu mun shirya mu shiga mi, domin da muke wajen ba mu muke wa kanmu, mu ƙara mu shiga mi." To waɗannan suna nan ƙungiyoyin, muku la'akari da su ba, za su yi ta zuga ku, suna kawo muku irin waɗannan sirri na abin da ya shafi mu'amalarki da iyayensa. Wata rana za ki samu iyaye masu son surika ne, wata ran ba masu son surika ba ne. Ki ta wahala da mahaifiyarsa amma ta ki yarda da ke, ko mahaifinsa ko danginsa. To wannan magana kar ki ɗauke ta ki kai ta waje, kar ki ɗauki wannan magana ki kai ta waje. Wata rana ki samu matsalar sirrinki tsakaninki da abokiyar zamanki, in ba ke kaɗai ba ce. To wannan abin da ke faruwa tsakaninki da abokiyar zamanki, kar ki ɗauki wannan sirrin ki kai waje. Wata rana ki samu matsala tsakaninki da dangin mijin ko ƙawaye ko kuma wato ƴaƴansa waɗanda ba ki kika haifa ba, wannan sirrin shi ma kar ki kai shi waje. Ma'ana ki zama mai sirri. Shi yasa za ku ga ayar da take bin wannan ai labari ne: wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alai arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Kun ga da Allah da ya gaya mata sirri, ke sirrin nan ke kaɗai na gaya wa, kake gaya wa kowa. Amma saboda jin daɗin sirrin da aka gaya mata, sai ta ɗauka ta je ta gaya wa abokiyar zamanta. Shi kuma Allah ta'ala sai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kika faɗi sirri, la sirrin ya fito, zaki ɗauka wacce kika gaya wace ta faɗa. Kin ganta ba ta da sirri, ke sirrin gare ki. Dama an dai sirri ya wuce kanki, kika gaya wa ƙauci, "Zo ƙawata, wallahi wani labari na, amma dan Allah fa ki riƙe mun." Ke kin kasa riƙewa, ta riƙe miki.
Ke fa aka gaya sirrin kika kasa riƙewa, kika gaya wa ƙawarki, to ƙawar taki ita ma tana da tata ƙawar da za ta gaya wannan sirrin, har labarin ya kewaye gari. Ke ƙawata, zo, na samu sirri da amma da Allah a riƙe mu. Ita ma sirri na, ke ma ki riƙe mun, ke ma ki riƙe mun, da na haddun masallacin nan sai a ji da sunan da an riƙe ni. Kowa da ta samu amintaccen. Yasa aka ce abokin abokina ba dole ya zama abokina ba, kawar ƙawata ba dole ta zama ƙawata ba. Ke kina ga ƙawarki ce, kin yarda da ita, to wacce kika faɗi sirrin nata ba dole ne kuma tana ƙawa da waccan ba. Saboda haka sai a samu yaɗuwar sirri. To shi yasa riƙe sirri shine aure. Duk matar da ba ta da sirri ba ta da daɗin zama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato yana daga cikin mafi tsananin wanda za a wa uquba shine wanda yake yaɗa sirrin da ke faruwa tsakaninsa da iyalinsa. Akwai sirri tsakaninku da matarka, kana yaɗa wannan sirrin, ko sirri tsakaninku da mijinki kina yaɗawa, wannan ba mutu ne arziki bace. A dinga riƙe sirri shine darasi.